Shi yasa shugabanci kun yadda malamai masu hankali, wato in mutum ya zo ya ce maka wane kana da kirki, kana da kaza, amma kakka neme shi, ba wai makiyinka ba ne, ba mai son ka a duniya kamar shi, domin ya cire maka wani abu ne ya ga ba za ka iya ba, ya ga ba za ka iya ba, za durmiya ka cikin wata musiba, kuma al'umma ta fada cikin wata musiba. Saboda haka malamai ne masu hankali fa, ba malamai wanda kowace daula ana yi da su ba. Masu hankali ya kamata su za su yi ƙaba, su ne ahlul halli wal aqd, za su yi ƙaba mutane shawaran kai wani ya kamata yi, wani bai kamata yi ba. Sannan kuma irin wayannan 'yan siyasa, in wani ce musu ka bari, ka ji kiran hikima ka bari, domin wannan mulki ranar tashin kiyama hasara ce da nadama, hasara ce da nadama. Domin yau in an sace mutum akwai haƙƙinka ciki, kuma babu excuse, babu excuse, sai in Allah ya san bazalta wus'aka, iyakan ƙoƙarinka kayi, iyakan ƙoƙarinka kayi ka gaza, to Allah zai maka uzuri. Ashe kenan in za zaɓi shugaba, dole a zaɓi shugaban da ke da ƙwazo ya ba da iyakan ƙoƙarin shi, ya ga ba a sace mutanen ba, ya ga tattalin arzikin ƙasa ya yi kyau yadda mutane ba za su lalace ba. A yadda muke magana yanzu fa, mutane sun kusan gaba ɗaya kaka lalacewa. Ba za ka sani ba, ɗauki 10,000 ka ba mutum tsammani amini, ka zo bayan sati ɗaya ka nemi 10,000 nan, an lalace. Talaucin nan ya addaba mu, an ce kadal kadal faqru an yakuna kufran, kama wani hadisi da'if, ma'anan shi gaskiya ne. In kana so ka halaka mutane, ka lalata addini, ka doka musu talauci. Yanzu zaka ga mutum ya fita, matar ta fita, 'ya'yan shi sun fita. In baka iya kare mutuncin matarka da 'ya'yanka mata ba, in baka iya kawo musu abu ka kare musu mutunci ba, tabbas dole kana gani za ta sa gyale. In tana ma sa gyalen, kana zaune za ta fita, ina za ki? Dawo, sai ta ce maka dawa. Ko ba ka ba? Ko dawa ko dawo.
Allah ya saka.